Ko ka san cewa idan bayi suka tsokani Ubangiji, jarrabawa biyu yake musu? Jarrabawa na farko ita ce ta yunwa da tsadar rayuwa. Jarrabawa na biyu shine na sa su tsoro da rashin tsaro. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah ya ba da misalin wata alƙariya, wakila hiya Makka, kanat aminatan mutma'inna, da tana cikin aminci a zaman gari, mutma'inna, aminci a zuciya da zaman gida, amma fa kafarat bi an'amillah, suka kafirce da ni'iman Allah na wadata, na jin daɗin rayuwa, na zaman lafiya, na aminci, koma zalunci, zamba cikin aminci, ha'inci, taka mutuncin juna. Allah ya ce fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana mata yunwa, wal khawf, Allah ya ɗanɗana musu tsoro. Allah ya ce bima kanu yasna'un, sakamakon aikin da suka yi aika na saba ma Allah. Kenan ran da suka daina sabon Allah, suka dawo suka bi Allah, Allah zai cire yunwa, Allah zai cire tsoro, dan sun dawo sun gyara. Kuma Allah ya faɗa: allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Allah, muna roƙonka ka cire wa Najeriya damuwa, ka amintar da ita daga tsoro. Allah Ubangiji, ka mana mafita cikin amincinka ya Allah.